Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa in ya tafarraqa, mata da mijin in suka rabu, to kowa ya kwanda sanin fa wanda ya adalci zai gani, wanda ya zalunci zai gani. Yughnillahu kullan, Allah zai haɗa kowa, shine ba wadatarwa ba, zai haɗa kowa min sa'atihi da yalwarsa. Idan yalwa azaba ce ta faɗa ma, ya rage naka. In yalwar kuma rahama ce ta faɗa ma kai, ya rage naka. Wa kana Allahu wasi'an, Allah shine mai yalwata wa duk wanda ya adalci, hakiman ko mai hukunci a kansa. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da yake sama da ƙasa mallaka Allah ne, zai yadda ya ga dama da kayansa. Walaqad wasaina allazina utul kitaba, haƙiƙa mun yi wasiya ga waɗanda muka bai wannan littafin, min qablikum, tun kafin ku, wasiyar wa iyyakum, hadda ku yau, ita ce anittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah. Wa in takfuru, idan kun bijire, fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, to ku sani fa duk abin da yake sama da ƙasa kayan Allah ne, zai iya sarrafa shi akan ku yadda yake so. Wa kana Allahu ganiyan, Allah mawadaci ne, ko ku yi addinin ko ba ku yi ba, hamidan, wanda ke nuna godiya ne ga wanda ya biyayya. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, duk abin da yake sama da ƙasa kayan Allah ne. Wa kafa billahi wakilan, Allah kaɗai ya isa ya zamanto abin dogaro ga mai imani. In ya sha'a, idan Allah ya ga dama, yuzhibkum, zai iya shafe ku daga doron ƙasa, ayyuhan nasu, ya ku taron mutanen duka. Wa yati bi akari ne, zo da wasu na daban ba irin ku ba. Wa kana Allahu ala zalika qadira, Allah mai iko ne akan haka din. Man kana yuridu sawabad dunya, duk wanda ya zo ya zamanto yana son sakamakon iya duniya ne, fa inda Allahi sawabud dunya wal akhirah, to akwai kwadaitarwa, akwai sakamako na duniya da lahira din. Wa kana Allahu sami'an, Allah mai jin abin da kuke ne, basira, mai lura da abin da kuke. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yarda, kunu, ku zamanto qawwamina, masu ƙarfin hali, bil qisti, akan adalci, shuhada lillah, masu yin shaida domin Allah, walau ala anfusikum, shaida nan koda a karan kanku abin ya faru, awul walidaini, ko a mahaifanku, wal aqrabina, kuma koda a ƴan uwanku ne na kurkusa. In ya kun ganiyan, in ya zama wanda za a ba da shaida a kansa mawadaci ne, to kar ku kalli wadatar. Au faqiran, ko matalauci ne, kar ku kalli talauci ku ki masa adalci. Fallahu aula bihima, Allah duka ya fi su waɗannan, ku duba Allah. Fala tattabi'ul hawa, kar ku bi son zuciya, an ta'adilu, hatta kai ku karkacewa gaskiya. Wa in talawu, amma in kuka kauce, au tu'ridu, ko kuka ji kuka bijire, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, lalle Allah shine haƙiƙanin mai baku labari ga duk abin da kuke aikatawa. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yadda, aminu billahi, ku ƙara yadda da Allah, wa rasulihi, da ɗan aiken da ya aiko, wal kitabi, da littafin nan, allazi, wanda nazala ala rasulihi, ya sauka ta hanyar ɗan aiken, wal kitabi, da littafin da allazi anzala, Allah ya sauka, min qauli, kafin Qur'ani. Wa man yakfur billahi, duk wanda ya kafirce wa Allah, wa mala'ikatihi, ya kafirce wa mala'iku, wa kutubihi, ya kafirce wa littattafan da Allah ya aiko, wa rusulihi, ya bijire wa annabawan da Allah ya aiko, wal yawmil akiri, ya kafirce wa ranar ƙarshe, faqad dalla, wannan ya ɓace, dalalan ba'idan, ɓata mai nisa. Duk wanda ka cire ka ce baka yarda da shi ba, in ka cire mala'ika ka ce baka yarda da shi ba, to baka yarda da Allah ba ma. Da wanda ya cire Allah ya ce ba Allah, da wanda ya cire mala'iku ya ce babu, da wanda ya cire littattafan ya ce babu, to duk ɗaya suke a gurin Allah. In ma ka ce ba mala'iku, ka ce ba Allah kawai, duk ɗaya ne. In ma baka faɗa ba, haka kake a gurin Allah. Innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yadda, sun makafaru, daga baya suka fasa suka kafirce, sun ma'amanu, suka sake shawara suka dawo suka yadda, sun makafaru, suka sake koma suka ce sun koma dai kafiran, sun mazdadu kufuran, kuma suka zarce kan kafirci ba su tuba ba, to lam yakun Allahu liyaghfir lahum, ba zai yi wa Allah ya yafe waɗannan ba, wala li hadihim sabilan, kuma ba wani guri da Allah zai shiryar da su wata hanya da an mutu a haka lahira ba a addini. Bashirul munafiqina, kayi albishir ga irin waɗannan munafikan mara daɗi, bi anna lahum azaban aliman, suna da azaba mai tsanani. Allazina yattakizuna alkafirina, su ne waɗanda suka mai da arna auliya a jagora, min dunil mu'minina, ba ƴan uwansu masu imani ba. Ai wata gona inda humul izzata, yanzu sa nemi ɗaukaka a wajen waɗannan su bar Allah. Fa innal izzata, haƙiƙa ɗaukaka, lillahi, tana hannun Allah, jami'an, gaba ɗaya. Qad nazzala ko wa qad nazzala alaikum, haƙiƙa an saukar muku da hukunci, fil kitabi, cikin wannan littafin, cewa an iza sami'tum.
Da zaran kun ji ayatin lahi, waɗannan ayoyi na Allah, ya kufar biha, ana kafircewa ai fatali da su, wa yustahza'u biha, ana wa ayoyin izgilanci, to fala taqaudu mahum, kar ku zauna tare da masu izgilancin kuna yi kuma a'a, hatta ya kudu, saboda su ɗin za su afka fi hadisin, cikin wani zance na banza, gairihi, ba na Alkur'ani ba. Innakum, haƙiƙa kufa, izan, a lokacin da aka ce kun biye musu, izan misluhum, za ku zama irinsu. Inna Allah kun zama irinsu. Inna Allah jami'ul munafiqina, Allah shine mai tattaro munafikai, wal kafirina, da dukkanin kafirai, ya hada su fi jahannama, a cikin jahannama, jami'an, gaba ɗaya. Allazina, su wannan munafikai fa su ne waɗanda ya tarabbasu na bikum, suke muku kwantan bauna. Fa in kana lakum fatahun min Allah, idan wani buɗi ya same ku daga Allah, qalu, za su matso su ce alam nakum ma'akum, shin ba tare muke tare da ku ba? Wa in kana likafirina nasibun, idan wani rabo ne ya samu a ɓangaren kafirai, can ma ƙalu cewa za su yi alam nastahwiz alaikum, ba mu ba da liket a gare ku ba cewa muminan nan dama ga abin da suke muku, ai mun gaya muku. Wa namna akum minal mu'minina, ba mu hana ku daga farmaki ko shirye-shirye na masu imani ba. Wato ko ina su suna da kaso, in ɓangaren musulmi ne su matso, in ɓangaren kafirai ne su matsa. Fallahu ya hukum bainakum, Allah zai hukunci tsakaninku yawmal qiyamati, ranar tsayawa gabansa. Walan yaj'al Allahu, Allah ba zai taɓa sanya sabilan dama lil kafirina, ga kafirai, al mu'minina, akan masu imani na gaske ba. Innal munafiqina, haƙiƙa irin waɗannan munafikan a haukan su wayyuka di'una Allah, Allah suke yaudara. Can suna tare da musulmi, nan suna tare da arna. Wa huwa kadi'uhum, shi kuma Allah yana mai da yaudarar kansu. Wai za qamu ila salati, yadda za a iya gane su, duk sanda za su tashi wajen sallah, qamo kusala, sukan tashi da ganda, amma idan ba gaban idan mutane ba ne ma ba sa yura'unan nasa, suna yi don nuna mutane ne kenan, in ba mutanen ba za su yi ba. Wala zikruna Allah, ba sa tuna Allah yana ganin su, illa kalilan, sai kankanin lokacin da suke cikin jama'a, a nan za su ce za su yi sallah. Muzabzabina, masu kai kawo ne, baina zalika, tsakanin wancan ɓangaren na arna da ɓangaren musulmi. La ilaha ula'i, su ba a ɓangaren arna suke zalla ba, ba su nuna kansu ba arna. Wala ilaha ula, ko ba su nuna kansu a wannan ɓangaren na musulmi zalla ba. Wa man yudlillahu, kai wanda aka ce Allah ya ruɗa shi ma ya bi son zuciyarsa, falan tajida lahu sabilan, ba za ka iya samo masa wata hanya ba kuma. Dan haka ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yarda ta gaskiya, la tattakizul kafirina, kada ku yadda ku mai da kafirai auliya a jagora cikin al'amura, min dunil mu'minina, ba ƴan uwanku masu imani ba. A turiduna, shin kuna nufin an taj'alu lillahi alaikum, ku dora wa kanku sultanan hujja mubinan a fili wadda Allah zai kama ku da ita? Innal munafiqina, haƙiƙa irin waɗannan munafikan, fiddarkil asfali, suna farfajiya mafi ƙasƙanci, minan nari, ta wuta. Wato wannan nuna dai munafiki azabarsa ta fi ta zallan kafiri. Walan tajid lahum nasira, ko ba za ka iya sama musu wani taimako ba. Illal ladzina tabu, sai dai waɗanda suka tuba.